Na fi ƙarfin talaka. Babi na 30. Bismillahirrahmanirrahim. Yana zuwa ya samu an cika ƙofar gidan su Karima. Ko da ya ƙarasa ya fito daga motar. Ganin gwaggon Karima yayi da Karima suna kuka an zagaye su. Sai ci musu mutunci ake yi. Zuwa yayi har wajen Karima. Karima na ganin sa ta taso da sauri ta nufo sa, tamkar za ta shiga jikinsa. Sai kuma ta fasa ta tsaya tana kuka. Umar nan ya buƙaci jin abin da ya faru. Haka aka ci musu mutunci. Nan Karima cikin kuka ta shaida masa. Wai 'yan gidan mai garin ce bata da lafiya. Shine aka ce su ne suka kama ta, wai sai sun tsallaka ta ta tashi. Shine suka saka Gwaggo ta tsallaka ta. Ita ma kuma suka saka ta tsallaka ta. Kuma dai har yanzu bata tashi ba. Shine suka ce dole sai dai su haɗa kaya su bar musu gari. Umar tuni ya ƙarasa wajen da Gwaggo take sai kuka take. Ga kayansu nan a watse a wajen. Tuni Umar ya ɗago Gwaggo ya kamo ta ya kawo har wajen da motarsa take. Sannan ya ɗebo musu kayansu ya saka a bayan motar. Tuni 'yan gari suka saka wa gidan su Karima wuta. Umar ganin haka ya yi saurin shigar da su cikin motar. Shi ma ya shiga suka bar wajen. Don yadda ya ga matasan garin za su iya komai, ko ma su kansu su saka masu wutar. Tunda suka taho ba ka jin komai sai sautin kukan Karima da Gwaggo. A haka Umar har ya ƙaraso cikin gari, kuma kai tsaye ya nufi tsohon gidansu. Husna kamar yadda ta yi alƙawarin bincikawa don gano wanda 'yar uwar tata ke so, hakan kuwa ta yi. Tuni ta samu cikakken bayani ta hanyar bibiyar wayar Nur ɗin, kuma a take ta shaidawa daɗin su ta samo wanda Nur ɗin ke so. Alhaji Sharif tunda ya ji Husna ta san waye, ya ce ta shirya washegari za ta raka su gidan su Umar ɗin. Umar kuwa da yake yana da makullin gidan a hannu, tuni ya buɗe musu suka shiga. Tsaf gidan yake tamkar da mutane a ciki. Ɗakin Inna da yake bata kwashe komai ba, har gadon da katifa da kayan aikinta duk suna nan tsaf. Duban Gwaggo yayi sannan ya ce, "Gwaggo, ga gidan nan, sai ku zauna, bari na samo muku abin da za ku ci." Gwaggon Karima ta share hawayen idanunta sannan ta yi wa Umar godiya, shi kuma ya fito don samo musu abin da za su ci. Kuɗin da daɗin sa ya bashi ya shiga store ya yi musu siyayyar duk wani kayan amfani. Daga nan ya biya ta wani wajen cin abinci ya siya musu abinci wanda za su ci, sannan ya nufo gidan. Ko da ya dawo ya same su a zaune sun yi jugum-jugum. Suna ganin shi duka suka yi hamdala a zukatansu. Duk kayan da ya siyo musu ya shiga masu da shi yana ijiyewa. Duk rabi kayan abinci ne da kayan amfanin yau da kullum. Sai da ya gama sannan ya ɗauko musu abinci ya ba su, ya ce su ci. Bayan sun kammala, Umar ya yi musu sallama akan gobe zai dawo. Nan ya ce Karima ta zo ta kulle masu ƙofar in ya fita, kuma su kwantar da hankalinsu, babu abin da zai faru da su. Har kalanzir sai da ya siya musu, saboda ko za su dafa wani abin. Bayan tafiyar Umar da kusan awa 2, sai ga Husna da daɗin su. Buga gidan Husna ta shiga yi, yayin da daɗi yake kallon gidan sama da ƙasa. Yanzu wanda Nur ke so shine zaune a wannan makaskancin gida? Anya kuwa Husna bata yi ɓatan kai ba? Ta ya Nur za ta so talaka bayan shi ya san tun tana ƙarama ta tsani talaka? Lallai abin nan da kamar wuya. Kawai Husna na son shi ma mutuncinsa ya zube ne kawai. Wata tsawa ya daka wa Husna yana cewa, "Husna, wannan gidan su waye haka?" Husna a tsorace ta juyo tana kallon daɗin nasu sannan ta ce, "Dadi, nan ne gidan su Umar wanda Nur ke so." Alhaji Sharif ya kuma kallon gidan sannan ya ce, "Nur tana hauka ne za ta so wani wanda yake rayuwa a irin wannan gidan?" Husna ta ce, "Wallahi daɗi da gaske nake, wallahi nan ne gidansu." Buga gida Husna ta ci gaba da yi. Karima da gwaggonta jikinsu sai rawa yake. A hankali Karima ta yi ƙarfin halin nufo ƙofar gidan tana tambayar waye. Husna ta ce, "Ni ce Husna, Amira ki buɗe min. Na zo neman Yaya Umar ne." Karima ta buɗe gidan suka shiga kallon kallo da Husna. Husna ta ce, "Sannu, don Allah su inna fa, ina neman masu gidan ne." Masu gidan ne. Karima cikin rawar murya ta ce, "Ba kowa a gidan sai mu biyu ni da gwaggona. Kuma yau muka zo gidan, ban san su waye a gidan ba." Cike da mamaki Husna ta kalli Karima sannan ta ce, "Shikenan, sai anjima." Karima ta amsa da to, sannan ta maida ƙofar ta rufe tana sauke ajiyar zuciya. Husna kuwa sosai ta shiga mamakin ganin Karima, tare da yi wa zuciyarta tambayar ina su Umar ɗin suke. Ɗauko wayarta ta yi ta kira Haidar, yana ɗagawa ya ce, My wife, na yi fushi kwana biyu ba kya bani kulawa. Husna ta ce, "Sorry my husband, ka san na gaya ma sister ɗina tana asibiti. Ba ta da lafiya, kuma yanzu haka ma ana shirye-shiryen fitar da ita waje ne." Haidar ya ce, "I'm sorry, yau zan shigo asibitin in ga jikin nata." Husna ta ce, "Allah ya kawo ka lafiya. Kuna tare da Umar ne?" Haidar ya ce, "A'a, bros baya nan, ya ɗan fita. Lafiya kuwa?" Husna ta ce, "Lafiya lau, kawai ina son mu yi magana da shi akan wata matsala." Haidar ya ce, "Kar ki damu, za mu zo anjima tare da shi." Dadi ya kalli Husna wacce ta nufo sa ya ce, "To kin ce nan ne gidansu, yana ina yanzu?" Husna ta ce, "Dadi, wallahi nan ne gidansu, baya nan ne." Alhaji Sharif a zafafe ya nuna Husna, sannan ya ce, "Ki fita daga idanuwa na Husna. Na san Nur ba za ta taɓa kula wani matsiyaci ba bayan tana da samari 'ya'yan manya. Ki dubi unguwar nan da gidajen da suke ciki. Ki ce wai 'yata Nur ce take soyayya da wani banzan talaka har take ƙoƙarin rasa ranta? Tabbas ni Alhaji Sharif ba zan amince da hakan ba." Yana gama cewa hakan ya shige cikin mota. Ko gama zama Husna bata yi ba ya ja motar ya bar unguwar. Haidar bayan idar da sallar magariba ya shirya ya ce wa Umar ya zo ya raka sa dubiya asibiti. Umar tamkar ya ce ba za shi ba, sai kuma ya ce bari ya shirya. Bayan ya shirya suka fito, a falo suka samu Momi da Amira suna hira. Tunda suka nufo wajen su Momi ta zuba musu idanuwa. Tabbas ta gode wa Allah da baiwar da ya yi mata ta haihuwar yaranta samari. Suna ƙarasowa dukansu suka sakar wa juna murmushi. Momi ta ce, "Ina zuwa 'yan samari na? Ko dai za a fita wajen surukan nawa?" Haidar ya yi murmushi sannan ya ce, "Momi, za mu je dubiya, amma ba za mu daɗe ba, yanzu za mu dawo." Ta musu addu'ar Allah ya dawo da su lafiya. Su gaida mai jikin. Kai tsaye asibitin da aka kwantar da Nur Haidar ya nufa. Kiran wayar Husna ya yi, nan ta shiga yi masa kwatance inda suke har ya ƙarasa. A reception suka haɗu. Husna ta gaida Umar, ya amsa tare da shiga mamakin jin Haidar na tambayar ta jikin 'yar uwar tata. Cikin zuciyarsa ya shiga tambayar kansa, wacce 'yar uwar tata ba ta da lafiya kuma? Jin Husna na ce musu bismillah su shigo, ya sa ya dawo daga tunanin da ya tafi. Ai kuwa yana shiga suka yi ido biyu da Nur, wacce lokacin ta farka kuma sai kuka take tana kiran sunan Umar ɗin. Dadinta da mominta da wani babban dakta suna kanta suna aikin rarrashi. Su Umar suka shigo. Tana ganin shigowar Umar ta fara ƙoƙarin miƙewa tana faɗin, "Yawwa Umar, please, gwanda da ka dawo gare ni. Wallahi da gaske ina son ka, na canza halina, ba Nur ɗin da ka sani ba ce. Ka tambayi Momi." Dukansu juyowa suka yi suna kallon wajen da Nur ɗin ke kallo tana wannan maganganun. Umar kuwa cak ya tsaya yana kallon Nur, wacce ta rame ta lalace, ta fita hayyacinta. Tamkar ba ita ce Nur ɗin da ya sani ba, wacce take jin kanta da gayu ga jin kai. Alhaji Sharif juyowa yayi ya kafa Umar da Haidar da idanuwa yana kallo. Haidar shine yayi ƙarfin halin cewa, "Bros, dama ka san ta ne?" Umar shiru yayi dan bai san amsar da zai ba wa Haidar ɗin ba. Juyawa yayi da sauri zai bar cikin ɗakin. Ai kuwa sai ganin Nur suka yi cikin zafin nama ta miƙe daga gadon da take tare da cire ledar ƙarin ruwan da aka sa mata. Ta nufo wajen da Umar ɗin yake. Gab da zai fice ta riƙe rigarsa tana zubewa a gwiwoyinta a ƙasa. Ta fara kuka tana cewa, "Please Umar, wallahi da gaske ina ƙaunar ka, kuma na canza a yadda ka sani yanzu. Na san kana son Minat Sharif, amma ba ka son Nur Sharif. To ni ce Minat, ka dawo gare ni, ko da ba za ka kula ni a zahiri ba. Ina so mu ci gaba da tura wa juna saƙon da muka saba turawa." Umar idanuwansa ya rintse yana jin kukan da Nur ɗin ke yi har cikin ransa. Alhaji Sharif ne cike da fusata ya ƙaraso wajen da Nur ɗin take. Ya sauko ya ɗago ta. Cikin ɗaga murya ya fara magana. "Meye haka kike yi, my daughter? Shi ɗin waye da zaki dinga zubar da hawayenki a banza saboda shi? Kin manta wacece ke a idanun 'ya'yan manya? 'Ya'yan shugabannin ƙasashen waje ma son ki suke? Akan me zaki dinga zub da hawayenki akan wanda bai kai darajar ki ba?" Nur da sauri ta fisge riƙon da daɗin nata yayi mata. Sannan ta fara magana. "Daddy, ni ba su ne a gabana ba a yanzu. Samun soyayyar Umar ta fi mun komai daraja a halin da nake ciki yanzu.
Daddy, please, dan Allah ka ba wa Umar haƙuri ya so ni a matsayina na Minat wacce ban fi ƙarfin talaka ba. Wani takaici ne ya kama Alhaji Sharif, don dama shi tunda ya ga Nur ta canza ya damu sosai, don kafin ya baro ƙasar da yake tuni ya yi wa ɗan abokinsa wani hamshaƙin mai kuɗi mazaunin ƙasar alƙawarin haɗa shi aure da Nur. Gashi har sun gama magana akan hakan, har kyautar kamfani Alhaji Darma ya yi masa na sarrafa kayan kwalliya a can ƙasar. Cikin fusata ya kalli Nur sannan ya ce, "Dama ciwon ki akan wannan talakan kike yi? To ina so ki sani na yi miki miji daidai da ke, ki daina wahalar da kanki a kansa. Kin ji na gaya miki." Nur kuwa ta fashe da kuka tare da riƙe ƙirjinta, ta zube a wajen ba tare da ta sake motsi ba. Tuni su Hajiya Maimuna da Husna suka nufo kanta suna ƙwala mata kira. Umar kuwa tuni ya fice daga ɗakin yayin da Haidar ya rufa masa baya. Suna fita kai tsaye motar suka nufa suka shige ba tare da kowannensu ya yi magana ba. Suna tafe amma idanun Umar a rufe suke, sai faman bugawa zuciyarsa take. Tabbas yanzu ya gano meye matsalar Nur. Ba komai ba ne matsalar ta face mahaifinta, tunda shine ya lalata mata tarbiyya. Wayar Haidar ce ta shiga ringing. Ganin sunan maminsa ya sa ya ɗaga cikin hanzari. Ɓangaren momin nasu ta ce, "Ina babana?" Cike da girmamawa Haidar ya ce, "Gashi momi." Miƙa wa Umar wayar yayi. Ansa Umar yayi, idanunsa a rufe ya kara a kunne. Tambayar da momin ta jefa wa Umar ita ce ta sa ya buɗe idanuwansa. "Babana, su waye ka kai su tsohon gidanmu ka ijiye su? Dadinku ya je gidan zai ɗauko min wata akwatina da na manta. Ya gansu a cikin gidan, kuma sun shaida masa kai ne wanda ka kai su gidan." Umar ya ce, "Momi, ga mu nan za mu zo gidan. In muka ƙaraso komai za ki ji." Kashe wayar ta yi ba tare da ta sake magana ba. A can asibiti kuwa tuni likitoci sun rufu akan Nur don ceto rayuwarta, don kwata-kwata numfashinta ya daina harbawa. Tuni hankalin Alhaji Sharif ya tashi sosai, ganin yana gab da rasa ran shalelan nasa. Ganin suna ta fama amma an kasa shawo kan matsalar. Tuni aka shirya a daren suka fitar da ita Indiya. Abinka da harkar kuɗi. Umar kuwa suna komawa gida ya samu Momi da Dadi ya shaida musu yadda aka yi ya taho da su Karima. Sun ji daɗin taimakon da ya yi musu kuma suka yaba mishi, amma a ƙarshe sai da Momi ta yi masa faɗan duk abin da zai aikata ya dinga sanar musu kafin ya yi. Umar bayan sun gama magana ya wuce ɗakinsa ba tare da ko kallon wajen abincin ya yi ba. Yana zuwa wanka kawai yayi ya faɗa kan gadonsa ya kwanta. Sai dai kawai in ya rufe idanuwa Nur yake gani tana masa kuka. Sai kuma lokacin da ta yanke jiki ta faɗi, daga ya rufe idanuwa ita yake gani. Tabbas a yanzu in dai ya ce baya jin tausayinta a zuciyarsa to yayi ƙarya, don Nur sosai ta fita hayyacinta kuma duk akan son sa. Lallai shi ma ya kamata ya zamo mai yafiya akan abin da ta aikata masa, ko don ya ceto rayuwarta. Tunowa yayi da irin furucin da mahaifinta yayi, take kuma sai ya ji wani iri akan hakan. Haidar ne ya shigo cikin ɗakin ya zauna wajen ƙafafuwan Umar ɗin. Dubansa yayi sannan ya ce, "Dama akwai abin da zaka iya ɓoye min a cikin rayuwarka?" Shiru Umar yayi don ba shi da amsa. Haidar ya ci gaba da cewa, "Ashe dama soyayya kuke da yayar Husna? Ita ce wacce kake ta ɗokin ku haɗu? Wacce kullum kake maƙale da waya kana kiranta ko text?" Umar ya gyara murya sannan ya ce, "Ba haka ba ne bros, ban san ita ce Minat Sharif ba, wacce na kamu da so ba. Ban san ita ce wacce nake jin kewarta da ƙaunarta ba." Nan Umar ya kwashe komai tun farkon haɗuwarsu da Nur har aikin wankin motar da ta saka shi, da kuma soyayyar da suka yi a ɓoye ba tare da ya san ita ce ba. Haidar sosai ya jinjina maganar, sannan ya ce, "A yanzu na ga tsantsar nadamar hakan a tare da ita. Sannan kuma ka yi mata uzuri ko don soyayyar da take maka." Umar ya ce, "Ba ni da zaɓi a yanzu wanda ya wuce abin da Allah ya zaɓa min. Don tabbas na san ko da ni na amince zan rayu da Nur, to Momi ba lallai ta amince ba. Don a lokacin da Nur ta min wannan wulaƙancin ta fi ni jin haushin abin fiye da yadda na ji. Ni kuma na yi alƙawari ba zan taɓa zama da wacce mahaifiyata ba ta so ba, ko da kuwa zan mutu da santa." Haidar ya ja ajiyar zuciya sannan ya dubi ɗan uwan nasa ya ce, "Ni kaina ina bayan ka, don da alama na ga ko da Momi ta amince.
To shi mahaifin nata ba lallai ya amince ba. Amma zan yi muku addu'a Allah ya zaɓa muku abin da yake alkhairi. To masu sauraro, bari mu dakata a.